Mun gaya wa su Ganduje mu ake nema mu je mu taimaka.
Abin da ya ba mu mamaki shine sanarwar da gwamnatin Kano ta fitar yau, abun kunya.
To billahi lazi la ilaha illa huwa, kar muke kallon ku mai yadda ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan dambarwar da ta faru a jam'iyyar APC na ganin cewa jam'iyyar Salin Alin ta tabbatar da shugaban ƙasa a matsayin wanda zai sake mata takara. To amma rashin ayyana mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima ya haifar da rudani. Rudanin da wasu suke ganin muddin aka tafi a haka to babu makawa jam'iyyar za ta samu matsala. A gefe guda kuma ana zargin jam'iyyar na zabarin wasu a waje da ake ganin za ta tallafa wa jam'iyyar ta samu karbuwa, musamman ma a yanayin da ake fama da matsalar tattalin arziki. Na kwana-kwanan nan shine batun Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu ke cewa jam'iyyar APC ta ƙarƙashin ƙasa na ta bibiyar sa domin ya shigo jam'iyyar ya dafa mata. Wannan dai ta sa 'yan jam'iyyar NNPP irin su Honorable Gamboli ya ja'in mataimaki na musamman ga gwamnan Kano cewa yawan tayin da APC ke yi wa Sanata Kwankwaso ya ƙara fito da darajar sa a siyasa.
Duba da yadda a yau duk inda ka duba za ka ga magana ake ta capacity na mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk wata kafa ta sada zumunta da kan manyan jaridu na ƙasar nan magana suke akan Kwankwaso, Kwankwaso. To mu iya nan ma mun gode wa Allah, mun gode wa jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso irin jajircewa da yake da ita wajen ganin cewar talaka an taimaki talaka, talaka shine abin dubawa a ƙasar nan da ma nan jihar Kano. To muna gode wa Allah ƙwarai da gaske Malam Ja'in, muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf duba da yadda yake aikace-aikace a nan jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. To wannan abu ne na bajinta, abu ne na abun ayaba mai girma gwamna tun daga kan dawowarsa daga aikin haji, su na sama sun ga waye mai girma gwamnan jihar Kano. Mu nan Kano mun daɗa gode wa Allah ganin yadda al'ummar jihar Kano suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka wa mai girma gwamnan jihar Kano barka da daga ibada, kuma alhazan a can ƙasa an taimake su. Wannan abu ne wanda ba a taɓa yi ba a tarihin jihar Kano. Yanzu ka dubi manyan ayyukan nan na gyaran titunan nan da mai girma gwamna yake yi ba ƙaramin muhimmanci ne da su ba. A tarihin jihar Kano babu wani gwamna da yi wannan aikace-aikace irin yadda mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf yake yi. To ja'in wannan duk mun samo shi ne sanadiyar jagoran mu Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. A baya mun gaya wa su Ganduje mu ake nema mu je mu taimaka, mu muke da capacity, amma ci Ganduje take ta kini bibi. To yau gashi karara ta nuna.
SA Gamboliya Ja'in kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai a wannan gaba jam'iyyar NNPP din na rashin magoya baya a nan Kano, musamman ma da muka jiyo ɗanta Ali mai nema kafin mai yaƙi na cewa su sun bar tsarin jam'iyyar NNPP sakamakon rashin yi musu adalci da aka yi.
Ni da magoya bayana 'yan gwagwarmaya na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na karamar hukumar Kiru da jihar Kano, daga wannan rana mun fita daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Ba mu bar wannan tafiya don Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Haka kuma ba mu bar wannan tafiyar don mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf ba. Mun bar wannan tafiya ne don irin rukun kai na kashin da ake mana mu 'yan gwagwarmaya karamar hukumar Kiru da jagororinmu suke yi mana, irin rukun kai na kashin da rahin cika alkawarin da shugabanni suke mana wa'inda aka zaba na kan kujera suke mana, da rashin ganin daraja da kima da ake yi mana mu 'yan jam'iyya wanda muka wahalta mata ba dare ba rana, lungu da sako, ruwa da iska ba su hana mun fito min wannan jam'iyya aiki ba akan mu nema mata ƙuri'a. To alhamdulillah an kuma samu ƙuri'a, an kai ga nasara, amma yanzu mu ne koma baya, mu aka mayar ba daraja da mu da al'ummar mu gabaki ɗaya. Mutanen da muka je lungu da sako muka yi musu alƙarurruka, mu ma ba a kallon ko ɗaga waya, mu yanzu ba mu isa ba. Dan jam'iyya adawa wanda muka yi share rigima da shi a bakin akwati da gurin neman al'umma yanzu ya fi mu kima da daraja a gurin wannan gwamnatin da ake a gurin jagororinmu na karamar hukumar Kiru. Wannan shine makasudin da ya sa muka yanke shawarar mu ajiye tafiyar NNPP Kwankwasiya a karamar hukumar Kiru, tunda ba a buƙatar mu, ba a buƙatar ire-iren mu. Nan gaba kaɗan insha Allah za mu dawo mu sanarwa al'umma makoman mu da kuma inda muka dosa.
Ali mai nema kafin mai yaƙi kenan. To sai dai a daidai lokacin da jam'iyyar NPP ke rasa magoya baya, a gefe guda 'ya'yan jam'iyyar na cewa su dai kam zama daram, domin tabbas jam'iyyar ta yi musu abin da suke buƙata, musamman ma tsarin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda Ibrahim Hamas Flyover ke faɗi.
Alhamdulillahi Allah daga wadata mu da jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Nake gode zababben gwamnan jihar Kano, mai titin ƙasa, mai titin sama, mai titin ƙarƙashin gasa, mai tituna ga su nan cikin gari. Duk da naji wani ɗan awon igiya wai yana cewa wai an kwakwale lara ake saka, amma mai girma gwamna ya yi gaba. Ke ƙara gode mai girma gwamna, ruwan famfo ya zo. Sai da haka mai girma gwamna aka ɗauko turawa, to ruwa alhamdulillah yana dabda ko ina ma shiga a jihar Kano. Nake ƙara gode mai girma gwamna, harkar ilimi mai girma gwamna tana an saita al'amuran ilimi, kayan aiki gwamna yake bayarwa, to Allah ya saka ma da alkhairi. Nake ƙara gode gwamnan jihar Kano da mo sarkin haƙuri, ba don wani abu ba, domin harkar lafiya mai girma gwamna ana ta inganta asibitotukan mu. Sai haka da wannan nake kira da yan Kwankwasiya na jihar Kano a saki kayan aiki, ko ma wane ne mai madafin iko a kyautata na ƙasa, domin shine tsarin madugun ɗariƙa Kwankwasiya da duk duniya. Duk wanda ya ƙi sakin kayan aiki to baya tare da madugu, baya tare da gwamna, baya tare da dubuti gwamna. Yadda suke ta dubo ayyukan nan da ci gaba da gyara al'amuran rayuwarmu. Da wannan kuma nake kira da masu kawo mana targaɗo, a baya an samu inganci a harkar tsaro, amma yanzu duk wani wanda gwamnati ta riƙe shi ba za a lamunci irin abubuwan da ake kowa ya je nema abin.
Ibrahim Hamas Flyover kenan na jam'iyyar NNPP. Muleka jam'iyyar APC da muka jiyo matashin ɗan siyasan nan Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, shugaban masu magana a kafafen yaɗa labarai na gidan Sanata Barau Jibrin, wanda ya shigo yana kalubalantar gwamnatin Kano kan tsarin da ta bullo da shi a kasuwar Farm Center.
Yau dai gwamnatin Kano ta ƙara tabbatarwa al'ummar Kano ba ta son ci gaban su. Duk wani abu da zai gina rayuwar matasa wanda matashi zai dogara da kansa ya samu nutsuwa, gwamnatin Kano ba shi take so ba. Domin kwanan nan kowa ya ga yadda gwamna ya dawo, kowa ya ga irin salon mutanen da suka taru gwamna, irin mutanen da mutanen Kano suke kuka sun sa su a cikin masifa kullum ka shiga loko da sako. Wannan abin takaici ne, amma abin da ya ba mu mamaki shine sanarwar da gwamnatin Kano ta fitar yau, abun kunya. Alkhairin da Sanata Barau Jibrin ya kai kasuwar Farm Center, wanda kaso 90 matasa ne suka yi asara, ya je ya jajanta musu, ya ɗauke musu damuwa da baƙin cikin da suke ciki, ya faɗa musu alkhairai da zai kawo musu cikin kasuwan nan. Cikin alkhairan har da samun musu da hasken lantarki saboda samar da security. An fara dasa wannan turaku na hasken wutar lantarki na sola. Yau gwamnatin Kano mataimakinsa ya je, gwamna ya je gurin nan, babu wani tartibin alkawari da zai kwantar da hankali yan kasuwan nan. Sanata ku har an fara saka wannan aiki na sola, amma abun kunya wai yau gwamnati ta fitar da sanarwa wai ta dakatar da aikin da Sanata Barau Jibrin yake na saka sola. Wannan abun kunya ne. Wannan kiyayyar da kuke wa mutanen Kano, mun rasa mutanen Kano me suka yi muku. Wannan ya tabbatar mana da cewa mutanen Kano dama ba ku suka zaɓa ba. Abin da suka zaɓa jam'iyyar APC, Allah ya yi abin da ya yi kuma Allah ya kawo ku. Wannan tsari da gwamnatin Kano ta ɗauko wajen rusa mutanen Kano da kawo musu nakasu wajen ci gaban ayyukan da ake kawo musu, Allah ya kawo mana ƙarshen gwamnatin nan 2027. Allah ka danka Kano a hannun Sanata Barau Jibrin.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban masu magana a kafafen yaɗa labarai na gidan Sanata Barau Jibrin. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP da muka jiyo Salisu SP Sani Mai Nage shi ma, wanda ya shigo da kalaman yabo ga SA Alajiji na Goda bisa iya tafikar da ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum.
Bisa ɗaukar nauyin ragamar wa'azantar da 'yan ragabzar siyasa da ito, anan muna yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara basira a matsayinsa na jagoran mu kuma mai wa'azantar da 'yan ragabza. Kuma muna so mu sanar da shi cewa wannan wa'azi nasa ya samu karɓuwa, domin da yawa daga cikin su wallahi sun yadda sun gamsu cewar a zo a zaɓi gwamnatin APC nan gaba ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu kuskure ne, domin duk mutum ne
zai zama kuskure bayan an ce jagoran kuma yana kamar shinshina ko ana shinshinarsa a jam'iyyar.
Wannan su suke shinshinarsa, kuma ni na san jagoran mu ba zai shiga wannan jam'iyyar kai tsaye ba tare da ya shimfiɗa mata dokokin da in an bi su talakawa za su samu Eh, amma in an yi tsarin da zai zama talakawa sun samu tsaro, sun samu sauƙin rayuwa, komai an samu sauƙi a kansa.
waraka. Ba laifi bane dan ya shiga.
Amma in ba haka ba, ina tabbatar maka da shi dai ba zai shiga wannan tsarin ba. Abin takaici fa, abin bakin ciki, jiya na je shan mai sai gashi an samu ƙarin naira 45 daga gwamnatin tarayya, kuma babu yanda muka iya da su, haka muka haƙura. To anan muna daɗa yaba shi jagora Alhaji Gore da ya ci gaba da irin wannan wa'azi, kuma ina yabawa mai girma jagora shi ma Mustapha Muhammad Tiranci, domin ɗawainiya tun da mai girma gwamna ya tafi aikin hajjin nan, duk ɗawainiyar da ka sani mu kuma wannan da yawun shugabannin jam'iyya nake yin ta na jihar Kano gaba ɗaya, babu irin gudunmawar da Mustapha Muhammad Tiranci bai bamu ba. Kuma wani abin daɗi da muke ji, ya ɗauki ragamar tallata ayyukan mai girma gwamna 100% a ciki. Har ran nan naji yana magana akan tsaro. To Mustapha Muhammad Tiranci, mai girma gwamna ya zaɓan mana jajirtaccen mutum jarumi ABM Air Vice Marshal Ibrahim Ayagi a matsayin kwamishinan tsaro na cikin gida.
Salisu SP Sani Mai Nage kenan a jam'iyyar NNPP. NNPP da har ila yau muka je Mubarak Dahir ƙauren mata na cewa ya zama wajibi su maraba ga gwamnan Kano a madadin Honorable Yusuf Umar Dattukura.
A madadin mai girma Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam, minewa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabiru Yusuf barka da dawowa gida Kano bayan sauke faralin aikin hajjin bana. Mai girma gwamna, Allah ya sa an yi hajji karɓaɓɓe. Ranar da ya dawo da fifin al'ummar jihar Kano suka je taro shi, hakan yake tabbatar da cewa 2027 Kanawa ruwa za su mayar rijiya. Bayan ya kammala wannan huɗu, ya ƙara da wata hudun. Haka kuma shi ma ɗan majalisar tarayya na Kura Madobi Garin Malam, wato Honorable Yusuf Umar Dattu Kura, al'ummar da yake wa wakilci sun ce a yi mishi barka da dawowa, kasancewar da shi da mai girma gwamna su gabatar da aikin hajjin bana. Sannan har ila yau al'ummar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam sun ce a yi maka godiya memba, bisa yadda ko da yaushe kake jibintar lamuransu, musamman zuwa ɗaurin aure, suna, jana'iza da dukkan shauran abubuwan da suka shafi al'umma. Domin ko a ɗan baya bayan nan jama'a Kura Madobi Garin Malam sun shaida yadda ka je ziyarar ta'aziyya, ɗaure-ɗauren aure, tare da yi wa angwayen hasafi. Hatta ni kaina sarkin yaƙin sa Mubarak Dahiru ƙauren mata da mahaifina ya rasu a satin da ya wuce, duk da baya gari yana ƙasa mai tsarki, Honorable Yusuf Umar Dattu Kura sai da ya turo tawagar wakilansa, a ciki har da shugaban jam'iyya na ƙaramar hukumar Kura da babban hadiminsa Hamisu Yusuf, suka zo takanas suka yi min ta'aziyya. Don haka ina godiya memba. Mai girma memba ya je ta'aziyyar Audu wakilin ha ha ha, ya halarci ta'aziyyar rasuwar yayan Honorable Nafi Umar Alhassan. Sannan mai girma memba ya halarci ta'aziyyar rasuwar mahaifin Yawu Ibrahim Kura. Dama haka ake son wakili.
Mubarak Dahiru ƙauren mata kenan na jam'iyyar NNPP. Shi ma dai Abdulhamid ɗan Malam Sheka a jam'iyyar ta NNPP ya shigo ne da kalaman yabo ga jagororin NNPP, amma a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Yadda jagoran siyasar ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Umar Uba Fawaz ya gudanar da taro na 'yan midiya na gidansa. Taro yayi, aka taro lafiya, aka tashi lafiya. Yadda al'umma na ƙaramar hukumar Kumbotso na mazaɓu 11 kowa ya zo ya hallara, mambobi da matasa da ƙungiyoyi, kowa ya kawo cappa bisa farin ciki da sakin takunkumi domin tallata Honorable Umar Bafa a ƙaramar hukumar Kumbotso Masar tarayya insha Allah. Ai ta siyasa mu'amala ce. Yanzu karkaramar hukumar Kumbotso ba ɗan siyasar da ake zuwa gidansa ake kwankwasa ƙofa, ake farin ciki, ake cewa mun dawo tafiyar gidanka domin a amfanar da mutane irin Honorable Bafa. Ko jagoran namu injiya da Tarabi Safan Kwaso, shi ma mu'amalar siyasa ce ta sa dukkan al'ummar matasa a Najeriya gabaki ɗaya suke tubarka da jagora da Rabiu Safan Kwaso. Ta haka siyasa mu'amala ce, mu'amala kuma iyawa ce. In ka iya mu'amala za ka zama, in baka yi mu'amala ba dole komai abin ka siyasa wallahi dole ka haƙuri kai ritaya a siyasa, saboda ita siyasa in dai baka da mu'amala to an riga an barka a baya. Ta haka muke farin ciki yadda muka matasa muka kungiyoyi suka zo suna farin ciki da wannan tsari ta biya da aka ɗauko ta majalisar tarayya insha Allah 2027 a karamar hukumar kuma Kumbotso Honorable Umar Bafawa. Wannan abu farin ciki ne a gurin mu mu magoya baya da masoya Honorable Umar Bafawa, bisa farin ciki da muka jama'a kullum ƙara tuttuɗowa suke domin a tafi tare da su, sun san aka tafi tare da su za a tsira tare da su insha Allah. Da haka ba zan kushe ba sai ina gashe da jagora na dan Maliki Honorable Usman Abubakar Larba bisa dabba abubuwan alkhairi da ya mana.
Abdulhamid ɗan Malam Sheka kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Ko da dai har yanzu a jam'iyyar NNPP ɗin mun jiyo Abba Ali Umar Bunkure da ke yaba wa shugaban ƙaramar hukumar Rano bisa ayyuka da yake.
Malam Naziru Ya'u ya ce mu gaya rankatakaf mutanen jihar Kano da suka je taron mai girma gwamna na murnar dawowarsa daga haji, yana musu bangajiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Malam Naziru Ya'u ya ce mu gode wa mutanen al'ummar jihar Kano bisa gangan ko da suka yi na Nuna jajjada mubaya'a da dawowar mai girma gwamnan jihar Kano dawowa daga Saudiya, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Malam Nazir Yau, ka ci gaba da bulbulo aiki a ƙaramar hukumar Katarana da kake kai ne shugaban ƙaramar hukumar da ka ciri tuta. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya sahale ya baka lambar girma a duk ƙananan hukumomin nan 44, babu ƙaramar hukumar da ta kai ƙaramar hukumar Rano yin ayyuka a ƙananan hukumomin nan. Daga hawan mai girman ciyaman na ƙaramar hukumar Rano, Malam Nazir Yau, shi kaɗai ya ƙirƙiro Women Center ƙaramar hukumar nan ta Rano. Mai girma ciyaman Malam Nazir Yau shi kaɗai ike bawa 'yan jam'iyya babura guda 45. Shugaban ƙaramar hukumar nan shi kaɗai yake tallafa wa 'yan jam'iyya, yake ba su jari, maza da mata da dattijai da 'yan dangwale, shi yake ba su. Akwai makarantu da yake gyarawa duk maza nan, babu makarantar da Malam Nazir Yau bai nemo maka ajujuwa makarantu yana gyara su, an gina sabuwa a sa musu kujeru. Akwai asibitittuka da ya gina, ya gina blok ɗin asibiti ya kai guda 8 a ƙaramar hukumar nan ta.
Abba Ali Umar Bunkure kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga kalaman mataimaki na musamman ga ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar Bunkure, wato Bashir Mai Gari, wanda muka jiyo shi na yin wasu jawabai yayin ƙaddamar da aikin wani titi a ƙaramar hukumar ta Bunkure.
Da farko ina godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai matuƙar tarihi a gare mu a tafiyar siyasar mu. Wannan aiki kullum daman cikin tunaninsa muke ya za a zo a yi shi. Yau ita ce ranar da Allah ya nuna mana ita ta yin wannan aiki na wannan hanya ta Sabon Ruwa. Hanya ce mai matuƙar muhimmanci a gare mu, hanya ce wacce take da matuƙar tarihi a gurin mu akan cewa mu muka yi hanyar da muka bi har Allah ya tabbatar aka zo aka fara wannan aiki a yau. So muna gode wa Allah, Ubangiji Allah ya sa idda aka fara cikin nasara, Allah ya sa a gama a sa'a, kuma Allah ya ƙara kawo mana wasu abubuwan wanda za mu kawo ci gaba wannan ƙaramar hukuma tamu. Muna godiya sosai. Shi dan majalisa muna ƙara godiya a gare shi ta yadda ya jajirce na wajen tabbatar wannan aiki. Muna ƙara godiya a gare shi, Allah ya ƙara masa azama da ƙwazo da jajircewa wajen gudanar da ayyukansa. Mu kuma da muke tare da shi muke taimaka masa, kuma Allah ya ƙara mana juriya da wajen jajircewa da wajen dafa masa akan gudanar da abubuwansa. Wannan aiki Allah ya sa a gama shi lafiya, Allah ya sa ya zama mai amfani ga al'ummar mu gabaki.
Bashir Mai Gari Bunkure kenan a jam'iyyar NNPP. Sai dai kammala jawabansa ke da wuya aka samu wakilci daga wannan gari ta bakin ɗan Asabe Mai Daji da ya jawabin godiya dangane da wannan aiki da aka samu musu.
Yau wannan rana ce da muke cike da farin ciki, rana ce mai albarka a wajenmu, domin wannan abin alfaharin farin cikinmu ba za mu iya masalta shi ba. Domin dalili shine mun tsaye da ɗan takara, ɗan takara ya ci, ana ce mana yara ne, mun shiga tawagar yara, Allah ya taimake mu, ya duba zuciyarmu, ya duba yaro, yaro ne mai albarka, yaro ne mai taimakon talakawa, yaro ne mai kyautatawa, ya fito da dukiyarsa, ya taimaki al'umma, ya taimaki na ƙasa, ya zo yanzu kuma gashi Allah ya sa ya zama ɗan majalisa, ya kama aiki ba dare ba rana. Wannan maganar da nake, ni ɗan Asaba Daji a cikin Sabon Ruwa nake. Titin da ike tai mana barazana, duk wani ɗan takara da ya zo zai mana kamfen da hanyar Sabon Ruwa. Yanzu gashi Allah ya kawo ƙarshen titin Sabon Ruwa, ɗan majalisa mai albarka da gudunmawar PA ɗinsa da sakatarensa da vice chairman, Allah ya sa da sa hannunsu da jagorancinsu da shugabancin local government na ƙaramar hukumar Bunkure, Allah ya sa an zo ana mana aikin mu na Sabon Ruwa. Gashi hanya ake mana wacce tafi gona tudu. Kiran da muke da ɗan kwangila, da Allah ya daure inda ya ɗauko mana hanyar nan, tabbatar mana da ita haka.
Ɗan Asabe Mai Daji kenan, ɗaya daga cikin mazauna ƙaramar hukumar Bunkure. Malaika jam'iyyar APC da muka samu bakoncin Honorable Shehin Waraka Wudil, wanda muka jiyo shi yin wasu jawabai yayin ziyarar ayyuka da Sanata Kawu Sumaila yi a ƙaramar hukumar Gaya.
Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan zagaya sassun local government tare da tawagata domin ziyarar gani da ido na irin ayyukan alkhairi wanda Sanata Kawu Sumaila yake gabatarwa a yankin Kano ta Kudu. Alhamdulillah, mun ziyarci ƙaramar hukumar Gaya, mun ziyarci makarantar Maitama Sule College of Science, wanda a cikin ikon Allah Sanata Kawu Sumaila ya ware makudan kuɗaɗe har naira biliyan 1 da miliyan 500, wanda insha Allah za a yi gyare-gyare a cikin wannan makaranta, za a bijiro kuma da sabbin ayyuka wanda insha Allah za a samar mata da kayan aiki na zamani. A cikin ziyarar mun wuce a makarantar Tartilul Qur'an Matamawa Gaya Local Government, wanda ya siya mata gida da kuma fili wanda ya kai kimanin naira miliyan 5 da dubu 50, wanda insha Allah nan ba da jimawa ba za a ci gaba da gina musu wannan makaranta. Sannan mun ziyarci titin Wudil Gaya to Maiduguri, wanda aikin titin Za a ci gaba da yin sa insha Allah. Wanda dalilin rashin gyaran wannan titi ya mun rasa rayukan al'umma sama da mutane 700, amma dalilin mai gama Sanata Kawu Sumaila, alhamdulillah an zo ana ci gaba da wannan titin, kuma insha Allah nan ba da jimawa ba za a gama wannan titin. Da irin wannan ayyukan alkhairin da al'ummar Gaya suke samu, suka ce mu yi wa mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila godiya, domin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Daga ƙarshe al'ummar ƙaramar hukumar Gaya suka ce suna jinjina ga mai girma sanata, kuma insha Allah za su rama halacci da halacci a 2027.
Honorable Shehin Waraka Wudil kenan daga jam'iyyar APC. APC da har ila yau muka jiyo Honorable Jamilu Ayaya Mai Yashi, wanda ya shigo da wasu kalamai na ƙalubale ga shugabancin ƙaramar hukumar Wudil bisa zargin hana aikin da Sanata Kawu Sumaila ya kawo a yankin.
Ai ba mu san akwai mahassada a ƙaramar hukumar Wudil ba sai yanzu. Duk abin da ake a ƙaramar hukumar Wudil idan mu kar yake muna kallon kowa. Da can ba ku tsini yin aikin ba sai da mai girma sanata, sanatan sanatoci, sanatan Afirka da Arewa ga baki ɗaya, Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya zo zai yi wannan aikin na kwalbatin 'yan coko, layin Katir da layin Kuka. Mutum mai kishin al'umma ya alƙori dama zai abin nan, ya turo 'yan kwangila sun auna, da yake halin ku ne halin hasada, gada kuka yi wannan dama gado kuka yi ba karko tsinta ba. Ku ebo wani kiki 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 ku zo ku ce wai kun kaddamar da aikin wannan guri. To billahi lazi la ilaha illa huwa, kar muke kallon ku mai yadda ba. Gidaje nawa ne suka rushe lokacin da aka yi ruwa aka yi iska? Gidajen talakawa suka ringa rushewa nan, babu wani mutum daga karamar hukuma ko a matakin wata kujera da take karamar hukumar Wudil da ta zo ta kawo talakawa wannan taimako. Kai ko kara ne na danga kawo mutane na ɗauki mana, sai yanzu an zo za a taimaki mutane. To waye zai haɗa aikin local government ma da na gwamnatin tarayya? To mun san hassadar ku, duk wannan hassadar da kuka gada, in Allah yadda babu inda za ku je. Kun ebo wasu jajayen wuri da wani an ture wani kiki kiki wai ya zo ya kaddamar da wani aiki. Wannan hassada ce da bakin ciki. Wata irin ƙauna kuke wa karamar hukumar Wudil? Ba abin da kuke yi. Duk wayancin mutanen na sama da suke ziga ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba kishin karamar hukumar Wudil kuke ba. Yanzu kun sa Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, abin naku ya zama gado. Duk karamar hukumar da ya zo zai aiki sai a turo shugabannin ƙananan hukumi, wai su ba za a yi ba, sai dai su za su yi aiki. Da me yasa ba ku yi ba?
Jamilu Ayaya Mai Yashi kenan daga jam'iyyar APC. Kuma da yake har yanzu muna jam'iyyar APC, hakan ta sa muka yi arba da Junaidi Isa Beta, wanda ya shigo yana yaba Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shi ma bisa inganta harkar lafiya a yankin Kano ta Kudu.
A bisa namijin ƙoƙari da ya yi wajen renovation din asibitin Dal da ya zo ya yi musu, ya zamanantar da shi, ya mai da shi asibiti na zamani kamar yadda za a yi tutiya da shi ko a wanne yanki aka yi wannan asibitin. Wannan asibitin ya zama abin tarihi a gurin mai girma sanata. An zamanantar da shi, an yi masa duk abin da yake buƙata, an sa masa kayayyaki na zamani. Bugu da ƙari ya zo shi asibitin Roma, shi ma wannan asibitin tun yana dan majalisa ya fara aikin sa. Tun daga nan aka yi watsi da wannan asibitin, ba a sake kula shi ba har sai yanzu da Allah ya dawo mana da mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Ya ga dacewar bari a koma a bibi wancan aikin, aka zo aka bibi aikin, aka ci gaba da yin sa, aka zamanantar da shi, an yi silis, an buga tiles, an zamanantar da shi, an sa masa kayayyaki na zamani wanda duk wani dan Kano ta Kudu da ɗan karamar hukumar Sumaila abin alfahari ne a gurinsa. Domin samun irin waɗannan wakilan muka nema tun a baya muka rasa, sai yanzu da Allah ya kawo mana mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. To wannan ba ƙaramin jin daɗin wannan abin muka yi ba. Kuma muna ƙara kira ga mai girma sanata, duk irin waɗannan guraren ɗaiɗaiku a ringa bin su ana musu ayyuka wani kamar yadda ka saba yi kana yi. To ko ina ma a ringa bin su ana musu irin wannan ayyukan, domin dan wannan abin muka aike ka, wannan wakilci da kake yi. Kuma alhamdulillah mu ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Bambancin mu da waɗannan da suke ture ƙananan yara gidajen rediyo suna ta surute, ba su iya komai ba, wanda ko a ran juma'an nan maganar da kake gaya mana cewa mu zo mu nuna musu abu a zahiri, ba wai mu zo mu ringa karere ba. Ba a magana siyasar cin mutuncin mutane. Mu a faifai za mu zo mu kasa ta mu gani, ku zo ku gani a zahiri duk abin da muka faɗa, ku bibi wannan abin za ku je, in kun je wannan gurin za ku gan shi.
Junaidu Isa Beta kenan daga jam'iyyar APC. Shi ma dai Salisu Ado Kwada Kibiya ya shigo ne da kalaman yabo ga takwaran Honorable Kawu Sumaila ɗin, wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum, bisa ayyuka da ya ce shi ma ya ciri tuta.
Mu 'yan yankin Rano Kibiyar da Bunkure, mu alhamdulillahi, domin la ta yake rufi ilahu ya ƙara taimakon mai girma Turaki Rano, domin Turaki Rano kafin Allah ne, domin Turaki Rano yin Allah ne, domin Turaki Rano kainuwa da shirin lai ne, domin Turaki Rano babu yadda ku da yin Allah. Da aka muke kira ga al'ummar yankin Rano Kibiyar da Bunkure, ku ci gaba da mai girma Turaki Rano godiya da addu'a, domin Turaki Rano burin sun iya tashi a majalisa ya miƙe ya tura kudurin al'ummar yankin Rano Kibiyar da Bunkure mazaɓa goma goma da ke yankin Rano Kibiyar da Bunkure, domin bunƙasar da kabakin arziki a yankin Rano Kibiyar da Bunkure. Da haka mu al'ummar karamar hukumar Rano Kibiyar da Bunkure mu ne maka godiya mai girma Turaki Rano, domin mazaɓun mu goma goma ba in an ka zaga ba za ka samu aikin titi mai girma Turaki Rano ba, babu in ka zaga ba za ka samu aikin bulo bulo na Makarantu na mai girma Turakirano ba. Babu inna in ka zaga ba za ka samu aikin sololi na mai girma Turakirano ba, domin idan ka zaga ba inda ba za ka samu aikin tuka-tuka na mai girma Turakirano ba, domin idan ka zaga ga ɗiban ɗalibai itura su ɓangarorin karatu daban-daban Turakirano. Sannan mai girma Turakirano bai yi ƙasa a guya ba wajen bunƙasa rayuwar al'ummar yankin Ranar Kibiyar da Bunkure, domin idan ka shigo ƙaramar hukumar Rano ka zo ka duba wannan bunƙasa ƙatuwar makaranta mai girma Turakirano da ya samo ta a yankin ƙaramar hukumar yankin Ranar Kibiyar da Bunkure. Da aka muke mai girma Turakirano. Sannan ga empowerment da yake sauka kala-kala a yankin Ranar Kibiyar da Bunkure. Gashi a watan Ajibada mai girma Turakirano ya zo ya taimaki 'yan jam'iyya da kayan abincin azumi. Sannan a watan babbar sallah mai girma Turakirano ya zo ya kuma kiran 'yan jam'iyya daban-daban, ya zo ya taimaki al'umma. Da aka muke kira ga mai girma Turakirano ka ci gaba da taimakon al'umma. Mu kuma al'ummar yankin Ranar Kibiyar da Bunkure da muke zaɓaka muna nan babu gudu babu ja da baya.
Salisu Ado Kwaɗa Kibiya kenan daga jam'iyyar APC. Daga yankin Santoriya ta Arewa ma dai dattijan nan ne Sani Garka ɗan Bata na jam'iyyar APC ya shigo. Yana yaba jagorin APC Kano ta Kudu bisa jajircewa wajen kyautata wa al'umma.
Na ɗaya, mai girma Kawu Sumaila, katafila sarkin aiki, daga ina kake aiki, ina za ka aiki, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu, Kawu Sumaila. Sai na biyu, Kabiru Alasarere, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, sarkin kudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya, mai girma Kabiru Alasarere, kowa same ka ya samu, kowa rasa ka ya yi rahi a siyasa. Sai na uku, mai girma Alasan Ado Doguwa, dambu mai hawa shida, mai dattawa, mai matasa, mai 'yan dangwale, damuna baki mugunta, audigar rimi, fasu kowa ya samu, Alasan Ado Doguwa, kowa same ka ya samu, kowa ya rasa ka ya yi rahi a siyasa. Wa'annan 'yan uku kowa same su ya samu, kowa rasa su ya yi rahi a siyasa. Domin me? Jarin ɗan siyasa jama'a, su kuwa Allah ya ba su jama'a. Zan faɗi kaɗan daga irin ayyuka wanda mai girma Kawu Sumaila yayi. Na ɗaya, kowace lokal gamman 16 nan bakwai zaɓen tumun darba da rana kuka zaɓa, ido na ganin iso. Domin Abdulrahman ka ci gwarzo, komai suke so Santoriya ta Kudu kayi, kowace lokal gamman wutar lantarki, ruwan famfo, tiyata irin na Abuja.
Sani Garka ɗan Bata kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in, sai ni Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar. Nake cewa wassalamu alaikum.